Ma'anarsa abin yabo, abin yabo babu yankewa tun daga sanda mazharin haskensa ya bayyana ake yabonsa zuwa yanzu, daga yanzu har zuwa tashin alkiyama, daga tashin alkiyama har illa masha Allah. Allah yana cewa minan layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya bashi suna Muhammad, ma'anarsa abin yabo. To duk komai nasa abin yabo ne, komai nasa na daban ne, komai nasa ba irin na sauran kowa ba ne, baya ma ya haɗa shi da kowa a cikin kowace irin tafiya. Yanzu kaga tun da sunansa haka ne, to ai kaga shine kudubu da'iratun nubuwati, kusa ta da'ira annabta ko? To da haka duk yadda Allah yake aiko manzanni shi haka aka aiko shi, kaga ba haka ba ne. Yanzu da usulubin aike da ka fada Allah shine a ce wa ila madiyana akhahu shu'aiba, wa ila adin akhahu huda, wa ila samuda akhahu saliha. Ko kowanne a tura shi wajen mutanensa, kowanne Annabi Musa duk abin da ya faru tsakaninsa da Ubangiji, ƙarshen magana Allah ce masa izhab ila fir'auna innahu tagha. Ko ya ce ai shi ba zai ma iya tafiya shi kadai ba, hada shi da Haruna. Aka hada shi da Annabi Haruna, aka dawo ana lamiri ne guda biyu, fa qula lahu qawlan layyina. Ko ba haka ba? Shugaban mu kuma da Allah ya tashi zai aiko shi, aiki malam cewa aka yi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Akwai babban aiki akan malamai su fito su yi mutane bayani me Allah yake nufi da wa tu'azziruhu da wa tuwaqqiruhu. Haƙƙin annabi ne wannan. Sai kuma ya kuma cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kaji mukamin samala. An tambayi Ka'abul Ahbar, da gaske Allah ya taɓa yin zancen annabi a cikin Attaura da Injila? Ai ya ƙwarai, yadda kaji an faɗe shi a Ƙur'anin nan a littafin Annabi Musa. Annabi Musa yana cikin aikin yadda saƙon Allah, kurun sai ji ana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Malam sai ido ya koma sama ana duba wai waye ayyuhan nabiyyu ɗin nan, inna arsalnaka shahidan. Annabi Musa ne shi ko tsakaninsa da manzo Allah wajen shekara 1800 ne. To su kawai suka ji ana cewa wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli. Nan aka gane cewa ashe ba Annabi Musa ake magana da shi ba, ana magana ne da shugaba Sidi Muhammadu. Shi kuma zai zo ne nan da shekara 1000 da wani abu. Kuma duka wa yake wannan zance? Babban abin da za ka yi shine ka tuna cewa fa ba fa mutum ne yake wannan maganar ba, Allah ne fa yake wannan maganar. Allah khaliqu kulli shay'in, wannan aljabbaru ɗin nan almutakabbiru, mai jin iko, mai ainihin wato jin iko da ƙarfi. To saboda haka shi yake gaya wa manzo Allah yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sannan kuma sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Can wani gu sai kuma ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum. Kaji fa jami'an. To shine nake tambaya ran nan da muka je maulidi, wai jami'an ɗin nan ta yaya take jami'an ɗin nan?
Ta zamaninsa ce iya sahabbansa da yake zamaninsa yake magana da su, yake inni rasulullahi ilaikum jami'an. To kaga akwai magana nan. Ko ku a'a, tun daga farkon duniya har zuwa zamaninsa jami'an ɗin nan ta kama kowa, kaga akwai wannan magana. Ko ku a'a, tun daga kan zamanin Annabi Adamu har yau ɗin nan, daga yau har tashin alkiyama, jami'an ɗin nan billahi duk iya abin da take magana kenan. Dan kar mutane su ce a'a, ai daga zamanin Annabi Adamu ne zuwa zamaninsa. A'a, ai jami'an ɗin nan in dai kai mahaluki ne kai wannan kashi da ciki. Saboda me? Saboda ai kaga saboda Ubangiji ya nuna jami'an ɗin nan ta kama kowa, ya gaya mana cewa idza khazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. Yasa na faɗa na ce billahi allazi ba inda aka yi zancen annabi irin alqur'ani. Allah yake ka tuna ya rasulullah lokacin da na riƙe alƙawarin annabawa. Kaji fa anbiya'u ya ce musu. A ƙa'ida ku yanzu a iliminmu idan aka ɗauki littafi da al'umma da hikima aka ba wa annabi aka ce ka je ka kira mutanenka, nabiyu ne ko rasulu? Kaga rasulu ne, shine wanda aka aike shi gun waɗansu al'umma ko? To yanzu me yasa ba mu ji an ce wa idza khadha Allahu mithaqa rusul ba? Eh, ai kaga ce aka yi wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina, saboda abin da isa manzanni ne amma zai yi amfani da kalmar risalar ne a gaba. Shi yasa duk mukamin su sai dai ya tube musu. Sai ce wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin, sai ce me kuma summa ja'akum rasulun. Wannan dalilin ne yasa ba a ce mithaqan rasul ba a baya. Ke summa ja'akum rasulun, sannan sai wani babban manzo izo muku. Summa ja'akum rasulun. Yanzu duk ulumun nan da ake karantawa irin ilimin su balaga ɗin nan, to ai suna maka wato kaman wani karatu ne da ake baka dan ka riƙe, dan ka ci gaba da gano asraru na zancen Allah. Yanzu su malaman balaga in ka zo gurin su, farkon abin da za su ce shine yake ɗaukan hankalinsu, summa ja'akum rasulun. Wannan rasulun ɗin nan ba an yi wasali biyu akan lan'aran nan ba, to su malaman balaga nan ne gurin karatunsu. Yanzu musnadu ilaihi ne ya zo da tanwini. Yanzu zuwansa da tanwinin nan me Allah yake nufi? Yanzu duk wanda za a yi wa jarabawa zai fara tafsiri, aka ce da Allah fassara mana nan gurin sun maja'akum rasulun, sai ka ce sannan sai wani manzo ya zo muku, to wallahi ba za ka yi tafsirin ba. Gaskiyar magana a ce ka ajiye, ka haƙura, ka ɗan dakata tukunna, domin ba ka faɗi abin da Allah ke nufi ba. Cewa sun maja'akum rasulun ɗin nan, wato sai dai ka faɗi iya kalaman da ka san za ka iya faɗa a kan fassara tanwinin nan da girman annabi da Allah yake faɗa a cikin sun maja'akum rasulun. Sai ka ce sannan sai wani babban annabi mai girman daraja mai matsayi ya zo muku. Kuma fa'an manzanni Allah ke gayawa cewa yanzu ga littafi ga hikima, zan aike ku wajen bayina ku isar da saƙona. To amma idan manzona ya zo ya za a yi? Waye rasulun ɗin nan? Shi ne shugaba Muhammadu. Idan ya bayyana, ku da na bawa aike a zamaninku manzo Allah ya bayyana, ya za ku yi? Sai Allah ya ce ba wai ku za a bawa shawara ba, ni zan gaya muku ya za ku yi. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Za ku yi imani da shi, kuma za ku in kun imanin da shi ba tafiya za ku yi ba, zama za ku yi a gabansa sai kuma abin da ya ga dama ya sa ku. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Qalu aqararna.
Haka suka ce, wallahi mun yadda mun sallama idan yana bayyana. Kuma gashi abin mamaki, ai Allah ya san manzon Allah ba zai zo a zamanin kowane annabi ba, ko kowane annabi da zamaninsa, shi ko manzon Allah da shi za a rufe kyauran nubuwa gaba ɗaya, shine khatamun nabiyyin. Amma sai Allah yake cewa idan yanzu kun tafi kuna kai sako sai ga manzon Allah Muhammad ya bayyana, ya za ku yi? Jama'a wannan fa ba fa karatun wani littafi ba ne malam, wannan Qur'ani yake wannan. Sai Allah yake kun yadda za ku sauka ku koma masu taimakon sa? Suka ce a ƙararna. Can Ubangiji ya ce da su fashadu wa anna ma'akum min shahidi. Ba an gama da annabawa ba? Sai kuma wa iza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba ko la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Sai kuma aka ɗauki alƙawarin duk wanda aka bawa littafi. Allah ya ce alƙawarin da za ku yi min shine in kun tafi duniya kowa sai yayi bayanin sifofin annabi a cikin ku. Cewa gashi nan zai zo, gashi nan zai zo. Wasu wani malami yake cewa babu wani annabi da ya zo duniya face yana tsammanin da ya bar duniya manzo Allah zai bayyana. Saboda yadda Allah ya cika duniya da labarinsa da zancensa da bayaninsa kullum har ana burin zuwansa. Zai da ɗan Amru ɗan Nufail dab da zai wafati ya samu wani ikirashi ya ce wata magana za mu yi da kai ta sirri. Sai wace magana ce? Ya ce ni ina ganin kamar lokacin mutuwa ta ya kusa, kuma muna karanta ɓoyayyun littattafanmu na attaura. Yanzu akwai wanda duniya take jira shine sirrin duniya da lahira gaba ɗaya, kuma ni gashi alama ba zan riske shi ba. To nake so in baka saƙo, idan ya zo ka kai min saƙo na zuwa gare shi. Saboda haka ya ce da shi to wani saƙo ne? Sai ka gaya masa ka ce na yarda da shi, na yi imani da shi, na sallama masa, amma uzuri na guda ɗaya, rai ne ya tafi, ban samu damar haɗuwa da shi ba. Sai ce a dalilin kuma da ya sa na ja ka a ɓoye zan gaya ma sufofinsa ne. Ya ce idan ya bayyana za ka ga duk duniya baka taɓa samun labarin mai kyau kamar sa ba. Shi da kyan zatin nan nasa ya fito da shi farko za ka fara ganewa. Ya ce kuma za ka ga akwai hatimin annabta, amma kana kokonto ka tambaye shi ya nuna maka hatimin nubuwa ina na ka faɗa su. Sannan ya dinga siffanta masa manzan Allah, ya ce da haka a littattafanmu na attaura aka yi bayaninsa. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama lamarinsa a fili yake, lamarinsa a bayyane yake, kuma babban muradin Ubangiji ga bayi shine su dinga girmama shi, su miƙa wuya zuwa gare shi, su sallama masa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah sayyidina Muhammadan wasilatu wal fadila wa darajatu rafi'atu اللهم المقام المحمود الذي وعدته. To alhamdulillah, tunda an yi kiran sallah kuma lokaci ya matso sosai, zan rufe da
Sai 8 za a 7:30, sai 8.
To saboda haka to alhamdulillah muna yi wa mai Mai girma sarkin sharifai na Gwale zuwa wannan taro mai albarka, kuma mun gode wa Allah a ce manya-manyan jikokin annabi sun zo wannan guri. Ta kaga alhamdulillah ahalin gidan ma sun zo ga baki ɗaya, to muna godiyar Allah. To a kaɗan daga ƙarin da abin da za a ƙara cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambace shi da Muhammad, cewa kuma wannan suna na Muhammad abin yabo ne, to sai ya bashi abin da ba ina nufin wai iya bakin ɗan adam kawai yi masa yabo ba, a'a, ita kanta siffar da aka bashi ma yabansa take yi, siffar zatin kansa ma. Shehu yana cewa ya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu, zatinsa kadai ma ya ishe shi yabo, zatin jikinsa malam ko a zatin nan iyakacin kwaye idansa ta ishe shi, idansa ya ishe shi yabo. Tunda ka ji Ubangiji ina yaban idansa yana cewa ma za galbasaru wa ma ɗara. A daren Isra'i yana cewa linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basiru. Wannan idan nasa sallallahu alaihi wasallam, annabinmu shi kadai ke da wannan fa. Idansa ne kadai ke ganin gaba a take a lokacin kuma yake ganin baya. To a dalail da zaka ji yana cewa Allahumma salli ala man kana yara man khalfahu kama yara man amamu. Ko ina ganin gaba kuma a take. Wannan karatun fa yadda ya gigita malamai fa gaba ɗaya. Dan ka je ka duba Tanwirul Hawalik sharhin mu waɗannan, zaka ga akwai wani bayanai da shi al-Imam Suyuti yayi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito shiga gidan liman. Da ya tsaya a gidan liman sai ya dinga maganar na baya, wani gyara tsayawarka, wani ƙafarka ta daidaita da ta wani. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, baka waiwayo ba amma kana ganin abu mafi ban mamaki da ban tsoro. Sai shugaba ya ce, fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum. Yace ai ba ka faɗa ku ko kafa ba, har tsoron Allah kuma ina gani na zuciyarku. Wannan shugaba da ban mamaki yake mana. Kuma babban sha'awa shine annabi, shi Allah ya ko mana. Shi sa kaji Ubangiji yana nanata mana fa yana cewa wattabi'u, ku fa bi shi fa. Ya ƙara nanatawa wa in tudi'uhu tahtadu, in fa kun bi shi za ku shirya ba, in fa ba ku bi shi ba za ku shirya ba. Yace fa wallahi la yakhafa alayya khushu'ukum, ai har tsoron Allah zuciya kuma ina gani. To a nan gurin malamai suke cewa to wai shin yaya shugaba yake ganin gaba kuma take ke ganin baya? Ni ƙwarai kuwa. Sai suka ce wasu daga cikin malamai suka ce abin da yake akwai, idan yana jikin bango ne haka, in ya tsaya a gaban bango to bangon sai ya koma kamar gilas. To kakon aka sa gilas a nan ai kana ganin na baya ko kai kanka ko? Wasu suka ce a'a ba haka ba ne, wasu idanuwa ne guda biyu Allah ya halice su, ɗaya a kafaɗarsa ta dama, ɗaya a kafaɗarsa ta hagu, amma ba su da girma kamar kan allura suke, ko ya sa riga suna aiki. Billahi lazi duk ba ku gane ba, a nan dai kamar 'yan nazari kuke. Eh, ba haka ba ne, ai da wannan idan ne ike ganin gaban kuma yake ganin baya, tun da aka sa isu na idan ba iyaka ganin gaba ko baya ba ne, akwai ganin nesa kuma. Tun da a Tabuka yana zama a Tabuka, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi ga wani abu can, amma girmansa kamar ƙwayar gero fa yake saboda nisa. Ce wancan Wani abu ne dai, ko mutum ne ko wata dabba ce take tahowa, ba mu gane ko me ba. Sai shugaba ya dinga murmushi, ya ce da su, ya ce wannan ai Abu Haisama ta ne, kun gani Abu Haisama ne. Aka zo kuma sai gashi shine din. Kuma banda wannan nisan, idansa yana gani a cikin yawa. Ka san idan ɗan adam in yawa yayi yawa, haƙura yake yi, sai ya koma ya zauna kawai. Yanzu a taron idi a ce ka nemo yaro, ba za ka gan shi ba ko? To banda idan annabi, idan annabi yana ganin duk wanda aka yi so ya gani yana ganin. Dan Kabu dan Maliku cewa ni wallahi da ban bi manzon Allah ta buka ba, da in na fito sai in ta ganin munafukai da yara da mata. Ni kuma gashi ba munafiki ba ne, kuma gashi ban bi manzon Allah ba. To ya ce wannan abu yana damuna, amma zuciyata ya ce sai ta dinga gaya mun kar hankalinka ya tashi, wanda ita fi da mutum 30,000 ne zai gane akwai ka ko ba kai. To shine ana zama a Tabuka, ai ka ji abin da shugaba ya ce. Yana tashi ya ce ma fa'ala ka Abu Ibn Malik. Ce nan akwai ragowar mutum ɗaya, ina ka Abu dan Maliku ba mu tau da shi ba. Wannan idan ne ya gano a cikin mutum 30,000 akwai ragowar ɗaya ba a zo da shi ba. Ina nan duk muna karantawa hadisai ga suna. Wannan idan ne fa yake ganin abin da yake za a iya tabawa da wanda yake ma'ana. Ma'ana shine abin da san ido baya ganinsa, yunwa ido baya ganinta, kishirwa ido baya ganinta, farin ciki ido baya ganinsa, haka mabakin ciki. Wanda yake ganin su mutum ɗaya ne, shine annabi, shine shugaba. Kaga hadisin Abu Huraira na sha faɗarsa. Abu Huraira ya ce yunwa ta ina nan a Sahihul Bukhari ko? Ce yunwa ta ishe ni, ta dame ni. Ya ce ba na jin daɗin zama, ba na jin daɗin komai sai in kifa ciki na ƙasan kwanta, shi ne abin da nake jin daɗi. Ya ce lokacin sallah yayi, na rasa yadda zan yi, aka je masallaci aka tada sallah. Ya ce ana idar da sallah na fito, na je na tsaya kan hanya, ina jira in ga waye zai fito, in san dabarar yadda zan yi in samu abinci na ci. Yace ba sai ga sayyidina Abubakar ba, sayyidina Abubakar. Abu Huraira ya ce yana zuwa sai na tambaye shi me ya fassara ayoyin nan da suke magana ciyar da abinci, sai ya jawo ayoyi daga Qur'ani. In ji Abu Huraira ya ce ayoyin da suke magana ba da abinci su na jawo masa don ya fassara in yana cikin bayani ko ya ankara cewa yunwa nake ji. Yace sai ya ta min tafsiri kur, ya dinga min bayani, ni kuma ba bayanin nake so ba, yunwa nake ji. Ya yi min bayani ya tafi. Sai na Umar ya zo, ya ce sai na Umar ma na jawo masa ayoyi, shi ma dai bai fahimci me nake nufi ba. Ya ce ina tsaye ina tunani, ya ce faja'a Abul Qasim. Ya ce sai ga baban Alƙasim nan ya to, sai ga shi nan ya to, yana zuwa ka ji abin da Abu Huraira ya ce fa'arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi. Ya ce ba yana zuwa sai ya san abin da yake cikin zuciyata ba, ya san kuma abin da yake fuskata. Sai ya kira ni, ya ce zo mu tafi. Hayya ya aba hirre, ya ce baban mage zo mu tafi. Sai suka tafi gida, aka je saboda ya ga abin da yake damu shi, ba ma sai ya jawo ayar komai ba, ayar me zai ja? Ya ce yana zuwa fa'arafa ma fi nafsi wa ma fi waje. Saboda haka yi suka tafi, suna zuwa ka ɗauko nono a cikin wata ƙwarya ko a kwano. Manzo Allah ya ce da shi to je ka kirawo ahli sufa. Ce ni ga tashin hankalin yunwa ya dame ni, kuma ya ce in kira ahli sufa su 300 ne fa malam.
Ya ce ba don shugaba ba ne ba za ni ba. Aka kirawo su kuma suka sha wannan nonon, duk suka ƙoshi gaba ɗayansu. Ka san shi shugabanmu akwai sirrin kasara a tare da shi, sirrin yawa. Abu ɗan ƙanƙani shi ne a sirrin nan ai da sai da Ummu Ma'bad ta ce da na gan shi sai na gan shi mahashudun mahafudun. Shi kawai shugaba an ina nan to akwai tana nan. In ƙwarai da yawa kuma haka ya rayu, haka ya rayu. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ga tsananin zafin rana, ga kishirwa, ana tafi a wajen yaƙi, ina nan a shifa. Sai shugaba ya ce ya roƙi Allah a kawo ruwa, ruwan sama ya sauko. Aka dinga maka ruwa, sahabbai suka cika kayayyakin ɗiban ruwansu, kuma suka samu sanyi a jikinsu, suka ji daɗi. Suna motsawa sai suka ga iyakansu kurin aka yi ruwan, bai matsa ko zuwa can ba. Saboda shi shugaba irin abin da yake so haka Allah yake yi, ne Allah ne ya bashi. A haka kuma irayu. A Tabuka an ce wani ya ce ya Rasulullah, ina ma za mu samu nonon akuya mu sha saboda yanayin zafin jikinmu. Kurin sai aka ga akuya tana tsallako mutanen nan su 30,000 fa, tana tsallakowa, tana bata tsaya bai ta zo gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce to a tatsi nonon ta ya cika kwano. Aka tatsi nonon ta ya cika kwano, sai ya ce duk kowa a bashi ya sha. Mutum 30,000 ɗin nan kowa da ya sha nonon nan. Shikenan ga akuya tana tsaye. Ga wani sahabi ya ce ko kana son akuyan nan ne? Ce ina so ya Rasulallah. Sai ce to karɓi na baka, sai dai amma riƙe ta ne ba zai yiwu ba a gurinka. Ya ce a zan ko riƙe ta ƙwarai. Shi ya ɗauka ma'anar riƙe tan ko kai wasa da ita, a shi ba akuya ce irin wacce ya sani ba mala. Daga halara ta zo ne riƙe abin nan kan duk inda za a tafi yana riƙe da akuya, duk inda za a je aka zo kwanciya ya riƙe akuyan nan kam ya riƙe ta. Ya bacci yana farkawa sai ya ga igiya dai amma akuya ba ta ne. Ya tafi gurin shugaba, akuya ta ce ban gani ba ya Rasulallah. Ya ce ai wanda ya kawo ta ne tafi da wasu. Shugaba kenan ma haka ya rayu a cikin komai, haka manzo Allah ya rayu. Shi sa ka ji Ubangiji yana ina azzama lamarin sama, ina girmama sha'aninsa, saboda sha'aninsa dangi-dangi na matakan makamai kala uku da Allah ya bashi ya gigita hankalin bayi. Wani abun in ya faɗa sai kaga kowa yana ganewa, wani abun kuma sai malamai, wani abun kuma sai shi Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da shi. Ba dai ba Ubangiji ba, ba wanda ya san me yake nufi da wannan mukamin nasa. Yanzu ka duba ka ga a cikin abin da nake cewa shugaba Sidi Muhammadu, wannan sunan nasa na bambanta shi da kowace halitta ne. Yanzu Annabi Idris, Ubangiji a cikin mukaminsa me yake cewa? Wa rafa'anahu makanan aliyan. Ko? To da ya zo mashhadin manzo Allah ya aka yi, shi ko manzo Allah makanan aliyan aka ce? Ai ce aka yi wa huwa bil ufuqil a'la. Gurbin makanu shi ufuku aka ce, gurbin aliya shi a'la aka ce. Ai an lura da wannan ko? Wa rafa'anahu makanan aliya, shi kuma manzo Allah ce aka yi wa huwa bil ufuqil a'la. Me ufuqul a'la? Ai mallam sai sallamawa. Annabi ya ka ce na yadda na sallama maka. Isa zaka ga wato a cikin dukkan al'amura waɗanda Allah ya kewaye manzo Allah da su sallallahu alaihi wasallam, yana nuna wa mutane cewa ku dai abin da za ku yi ku sallama masa. Tun fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ina za a je kuma? Wa yusallimu taslima.
Sai dai ka ce na yadda, na sallama. Saboda shi shugaba sallallahu alaihi sallama dole in dai baka je kan wayu sallimu taslima ba, in aka je lahira sai kai kuka, sai mutum yayi kuka. Saboda ai kaga Ubangiji cewa lokacin da shi dan Salul ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla, ko yake wallahi ka koma Madina dole ne sai masu ƙarfin nan sun kori masu raunin nan. Wai shi a nufinsa al'a'azzu su ne mutanen Madina, su wannan mutumin ɗan Salul. Wai azalla su ne sahabban annabi da suka zo har da shugaba da suka zo daga Maka. Sai Ubangiji ya ce ni ma na yadda, ni ma na yadda idan an koma Madina na yadda mai girma zai kori mai rauni. Amma tambayar da nake yi, kai ɗan Salula, waye a ganinka mai girman, waye kuma mai raunin? Amma tabbas in an koma Madina yanzu dole za a yi wani juyi, mai ƙarfi zai kori mai rauni. Kai ɗan Salula haka ka faɗa, to Allah ya ce ni ma na yadda haka ne, amma waye mai ƙarfin, waye mai raunin? A nan Ubangiji ya ce walillahi al'izzatu. Eh? Sai ya ce mai kuma wali rasuli, walillahi al'izzatu wali rasulihi. Buwaya in kana neman ta, ta Allah ce. Buwaya in kana neman ta, tana gurin Sidi Muhammadu. Manzo Allah akwai izza a lamarinsa, akwai girma, akwai mashhadi mai ban tsoro. Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkake harshen annabi, ko ya ce wa ma yantiqu anil hawa, ya tsarkake aikin sama, bai taba aikata abin da ba daidai ba, shi ma'asumi ne, komai daidai yake yi. To kaga ai akwai izza kuma a cikin lamarinsa, ko? Yanzu alal misali, akwai wata rana bayan ka riga ka fahimci waccan ka'idar cewa tun da yake a duniya bai taɓa yin saɓil da baka ma bai taɓa yi ba, ya zo yana so zai faɗi sunan wannan, ya manta ya faɗi sunan wannan, bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Kuma tun da yake a duniya ko furuci, ƙwayar furuci sai Allah ya masa izini. Magana fa, shi saka ji Allah ya ce wa mayan duku, ai kowa ya san nuduku furuci, shi furuci ai ba a nan yake ba, ai a cikin daga ciki ƙwayar furuci daga ciki take fitowa, wata ƙara ce Allah yake halittarta ya ba wa ɗan adam da shi zai iya magana. Duk dabbobin nan ba a sa musu ita ba sai mu. To wannan ƙarar idan za ta fito daga cikin ruhin a cikin shugaba, Allah ya ce ban masa izini ba za ta fito ba sai ne masa izini. Don haka shine as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, bai taba kuskure ba, kullum gaskiya yake faɗa. To shikenan aka zo aka tada sallah azhar. Da aka tada sallah azhar, a al'adar abin da muka sani sallah azhar dai raka'a nawa ce? Raka'a huɗu ce. To sai shugaba yayi raka'a biyu, sai ya ce assalamu alaikum. Duk aka yi sallama mala. Waye ya isa yin sallama? Eh? Ko za a ce subhanallahi? Ka soma? Wallahi ba za ka soma ba. Sai Zulyadaini ya tashi, ya je gaban al'amudi ya tsaya, ya ce a kasuratu salatu amnasita ya Rasulallah, sallah ta dawo raka'a biyu ko ku ka manta?
Mantawa kai sallama a tashi a cika biyun, ko wahayi aka yi maka yanzu sallah ta da raka'a biyu? Ai an ji nan gurin ko? Sai shugaban mu ya ce kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da aka yi, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba, kuma dole a haka za ka tsaya. Nan gurin an fi ƙarfin bayi gaba ɗaya, sai a je mashadin wayu sallimu taslima, sai na yadda. Kuma a ilimin zatinsa zai nuna maka ƙofa da ta kai dubu wacce ta nuna cewa ba a yi kuskuren ba kuma a zatinsa. Ta nan za ka ji su alƙali il suna cewa ran da aka je yaƙin Badar, shugaba ya ce a sauka a nan gurin. Da aka sauka a nan, aka sauka a gurin, sai Hubabu ibn al-Munzir sai zo ya ce ya Rasulallah, nan gurin wahayi aka yi maka aka ce lalle a sauka a nan, ko kuma kana ganin a iya ba da shawara a faɗi wata shawarar daban? Sai ce eh, a faɗi wata shawarar mana. Sai ce to in dai a haƙiƙa abin da na sani ne ba nan za mu sauka ba, mu tashi mu koma gaban ruwan nan, saboda an fara yaƙi za su mallake musu kora mu, ba za mu samu ruwa ba, ba za mu samu ruwa ba. Amma mu ƙara matsawa gaba yadda duk yaƙin da za a yi su ba ruwa a gurinsu, mu kuma da ruwa a bayanmu. Sai manzo Allah ya ce haka yayi kyau, a matsa gaba. Sai aka matsa gaba. To a yanzu a nan gurin su alƙali il suka ce da kai, a da'ira ta sanin annabi, kar ka sake kwakwalwarka ta baka cewa wancan ra'ayin farko da shugaba ya faɗa shine ƙasa, ra'ayin Hubabu ibn al-Munzir shine gaba, tunda an tashi an koma can gurin. Domin Hubabu ibn al-Munzir ai abin da ya kafa hujja da shi shine saboda ruwa. Yanzu ruwan da yake tafin hannun annabi ya kai wannan ruwan ya kai shi, wanda sahabi ya ce da muka zo ana neman ruwa babu ruwa gaba ko baya, ya ce a dai samu ko kaka yake, ya ce a cikin jakar Abu Huraira aka samu wasu azala'i shajibin, wato dige-dige ne fa a ciki, aka matso su suka dugo akan hannun manzo Allah. Yace sai ga ruwa ina ketowa ta in yatsunsa guda 10. Aka ce kuku nawa ne? Yace kai wannan ruwan yadda na ga yana fesowa, billahi lazi in du halitta ne suka yi layi ya ishe su saboda yawan wannan ruwan. To kaga kenan wannan ruwan ne zai sa a tashi, in dai dan dalilin ruwa ne a tashi. An je yaƙi, sai wasu sahabbai suka zo suka ce ya Rasulallah, mun lura duk kayanmu sun ƙare, duk guzuri ya ƙare, to mun abin da muke gani za mu ba da tagoyinmu a yanka su. Idan muka ba da tagoyinmu aka yanka, kaga kowa zai samu abinci, za a samu abin da za a ci. Sai manzo Allah ya musu addu'a yake kun kyauta, ku je ku yanka su. Sun zo suna shirye-shiryen yadda za a ciccire kayan tagoyin nan, a shirya a zo a yanka su. Sai ga sai na Umar zai wuce ta gabansu, sai ya tambaye su na suke shiryawa, suka ce ai mun nemi izini gurin manzon Allah, ya ce ya mana izini mu yanka dabbobin nan namu. Sai ce ku dan dakata, ka ku yanka su, ina zuwa. Sai je gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah, yanzu wasu wane ne na sun ce kayan musu izini su yanka dabbobinsu. Sai ce eh ƙwarai kuwa. Sai ce to ina so in ba da shawara. Sai shawarar me zaka bayar? Yace ai tunda kana nan yanzu a cikin mu ban ma buƙatar mu yanka dabbobi. To ya kake so a yi? Yace abin da za a yi, kowa ya kawo raguwar abin da yake hannunsa a zube a gabanka, idan ka dafa kayan nan kai addu'a, kowa zai ɗebi kayan da ma ba zai iya ɗauka ba. Sai manzo Allah ya ce to hakan ma yayi, hawla wala quwwata illa billah. Daga nan zaka gane shi nazarinsa da.
Abin da yake shi a gunsa da wancan yanka dabbobin da wannan mu'ujizar da abu ɗaya ne a gurinsa. Shi wannan mu'ujiza ba wani kayan gabas ne wanda za a ce yanzu kuma sai an girku an shirya an yi kaza, babu. Saboda dubansa na Allah ne, shi kusancinsa da fuskantarsa da Allah shine komai. Saboda haka wannan shugaba, duk mutumin da yake neman albarka to ya ba annabi, ya girmama shi, ya azzama shi. Saboda Allah nan ya tare komai, Allah nan ya ajiye komai. Bara na faɗa a nan gurin, ya gaya wa Asma'u saboda mashadinsa nauyi sallimu taslima, ya ce da ita kan na idan da sallan nan raka'a biyu, duk abin da Allah ya halitta sai da na gan shi. Yace amma babban magana shine duk wanda ya mutu, duk mutumin da ya mutu ya shiga kabari, farkon abin da zai karya kumallo da shi ce masa za a yi ma ilmuka bi hazar rajul. Duk mutanen zamanin mu billahi allazi la ilaha illa huwa, kakku ce ba a faɗa ba, wallahi tallahi abin da zai faru kenan. Manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa za a yi da kai ma ilmuka bi hadar rajuli, kuma ka buɗe idan kama shi zaka gani, wallahi shi zaka gani. Ka san wannan mutumin ko baka san shi ba? Allah ya ce mumini zai faɗi ya sani, wanda ba mumini ba zai ce bai sanni ba. Kuma daga nan bala'i ya cin masa har abadul abidina. Mu girmama annabi jama'a, mu so shi, mu sallama masa, duk ahalin lamarinsa mu girmama su. Yana daga san annabi ka so ahalin ƙur'ani, ka so ahalin ƙur'an, ka so jikokin manzan Allah. Kai ba waɗannan ba, garin da ya rayu ma ka so shi, ka so duk abin da ya shafi shugaba. Ba wannan ba ma dukkan musulmai ma ka so su saboda ƙaunar annabi. Mu so junanmu saboda Allah, mu girmama junanmu saboda Allah. Kar a dinga jafa'i. Jafa'i ba aikin mutanen manzan Allah ba ne. Allah ya kiyaye mu. Muna addu'a a ƙarshe, ƙasarmu da garinmu Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano gari ne na annabi, amma kwanan nan ana yin zantuka da suke firgita mutane. To muna tawassuli da wannan annabi mai girma, wannan firgitawar da ake wa mutane Allah ya ɗauke ta. Duk wani mai kawo sharri Allah ya kore shi, bijahi Rasulillahi. Allah ya zaunar da mu lafiya. An ba zaman lafiya ba abin da zai yi, in ba zaman lafiya ba abin da zai yi. Kuma shugaba ya zo mana da bayanin kafiran duniya. Allah ya gaya masa Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum. Kullun so suke ku sha wuya, kullun so suke su ba ku wahala, in ji Allah. Yace amma fa kar ku damu, gashi nan na aiko muku da azizun alaihi ma anittum, na aiko muku da Annabi Muhammad. Idan kun bi shi wahala ba za ta samu ba. To Allah muna roƙonka kai mana afuwa, kai mana rangwame. Duk wanda ya zo wannan taro yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Shi Alhaji Zubairu Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raya gidansa. Duka waɗanda suke zuwa su agaza wajen sha'anin maulidin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.